Ƙarshe dai matsalar tsaro a cikin ƙasashen mu ta kusan zuwa tarihi, duba da yadda jami'an tsaron mu suke samun irin wasu nasarori wanda duniya ba ta taɓa gani ba, musamman a wannan lokaci. Sama da mahara 1,000 ne a cikin kwana 7 ko mako ɗaya da ya gabata jami'an tsaron ƙasashen IAS suka yi nasarar ganin bayan su, Mali, Niger, Burkina Faso. Da alamu nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan za a kawo ƙarshen matsaltsalu na tsaro, duba da irin nasara da sakamakon da jami'an tsaro suke samu. Bayan yunƙurin harin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da suka kai a hilin jirgi a ranar 18 na wannan wata da ya gabata da ya faru a babban hilin jirgi, wanda ya ba jami'an tsaro nasara ta ɓangarori daban-daban bayan aiki cikin tsanaki da ƙwarewa, biyo bayan aiki da jami'an tsaro suka yi ba tare da kama hannun yaro ba, wanda ya ba su nasarar gano wasu wurare da kuma sakamako ko ƙara ƙwarewa da bayyana ma duniya irin jajircewar da suke da ita a ɓangaren tsaro. Wanda jami'an tsaro suka kama kayayyaki daban-daban, motoci, gida da wasu ababe wanda ake amfani da su wajen tashin tashina ko amfani da su wajen hari na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, da wasu takardu wanda ake ba da umarni ko jagorori suke bayar da umarni ga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Wanda da ƙarshe dai jami'an tsaro suka rushe gida, suka ƙone kaya, suka kuma lalata duk wasu kayayyaki da aka yi amfani da su wajen wato taimaka ma wannan hari na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Wannan dai sakamako ne ko hanya ce da manuniya wadda take nuni da yadda jami'an tsaro suka tashi haikan da na'in wajen ganin cewa an yi abin da ya kamata. Haka zalika wasu motoci wanda suka yi wato aka yi amfani da su wajen shigo da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai daga wasu ƙasashen ƙetare ta hanyar amfani da jabbin takardu wanda samsam ba na gaskiya ba ne. Wannan yana nuni da cewa a halin yanzu duk wasu hanyoyi ko ƙohohin da ake amfani da su domin kawo ɓaraka ko ci baya a yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da ake a cikin ƙasar Nijar, wato an gano bakin zaren yadda ake tafiyar da aiki cikin ƙwarewa. Idan muka diba batu na aikin jami'an tsaro a operation ne a region Tillabéri wanda jami'an tsaro suka yi a 'yan kwanakin da suka gabata ko kuma kwana 2 da suka gabata a Torodi, jami'an tsaro sun yi wani aiki na musamman inda suka yi nasarar daƙile wani hari na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wanda aka kawo da misalin ƙarfe 6:30 na sanyin safiya a barikin jami'an tsaro wanda take a yankin Torodi. Jami'an tsaro suka yi aiki cikin ƙwarewa cikin ƙanƙanin lokaci wanda ya ba su nasarar ƙonewa da babbakewa da kama kayayyaki da dama daga hannun ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Wannan babban nasara ce wadda take daga cikin ababen da ake kilgawa kuma ake fassara ta a matsayin ƙwarewa da kuma ci gaba na yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wanda jami'an tsaro suke yi. An kama sama da mutum 20 ko ganin bayan su da kuma kama tarin kayayyaki daban-daban a hannun su mayaƙan wanda suka zo a sama babura da wasu motoci. Jami'an tsaro sun kama tarin kayayyaki, musamman ma manyan bindigu wanda ake amfani da su kamar kira AK-47 da wasu kayayyaki wanda sama da bindiga 40 da wani abu, harsashe masu tarin yawa, saluloli da wasu ababe ko na'urori. Wannan sakamako ne ko manuniya ce wadda take nuni da irin ƙwarewar da jami'an tsaro suke da ita. Baya da haka an kama su da wasu saluloli da wasu manyan takardu wanda suka ba jami'an tsaro damar wato damar bincike. Haka zalika akwai babura, kuma wannan wata dama ce wadda za ta ƙara ba jami'an tsaro samun ƙohohi ko hanyoyin da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suke tattaunawa da mutanensu. Haka zalika akwai wata babbar mota wadda aka ɗauko ko ɗoro kayayyaki daga cikin dazuzzuka aka yi amfani da ita wajen matsawa ko kuma zawa gab da hilin jirgi, wato gab da sansanin jami'an tsaro. Su ma direbobin jami'an tsaro sun ga bayan su. A wannan yana faruwa ne a yankin Tera, duk dai a cikin region ɗin na Tillabéri, wanda kuma aka kama wasu daga cikin 'yan wasa kwabari wanda suke ƙoƙarin isar da karbiran ko mai wanda ake amfani da shi wajen tafiyar da ababen hawa ga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a cikin dazuzzuka. Jami'an tsaro sun tabbatar da cewa ababen hawa yanzu wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suna amfani da bilina duba da yadda aka matse musu lamba. Haka zalika a wani operation a yankin Boki, duk dai a region, wato a yankin Boki, duk dai a region na Tillabéri, a cikin operation ya wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wanda suka shigo cikin wata ƙaramar kasuwa da niyyar sayan kayayyaki ko tada tarzoma. Jami'an tsaro sun yi amfani da wannan dama inda suka kar ko ganin bayan mutum wato shidda daga cikin maharan da suka shigo cikin kasuwa a duk dai region na Tillabéri. Kuma duk wannan ya faru ne a 'yan kwanaki kaɗan da suka gabata, wanda jami'an tsaron cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da wata matsala ba suka kawar da su. Haka zalika wasu daga cikin masu taimaka musu a cikin duk operation na niyya guda uku su ma an ga bayan su. Wannan yana daga cikin manyan ayyuka wanda jami'an tsaron suka tabbatar da faruwar shi, kuma an yi shi cikin nasara da tsanaki ba tare da fuskantar wata matsala ko tirjiya ba.
Idan muka fita daga region in na, wato muka fita daga operation in na Niyya, muka dawo operation na Almahaou a duk dai na region in na Tillabéri. Jami'an tsaro masu ƙwarewa wanda suke jagorantar operation na Almahaou, wato na Almahaou, su ma sun gudanar da nasu aikin cikin yanayi na ƙwarewa ta hanyar amfani da ababen hawa da kuma kayayyaki na zamani wajen bincike da shige da fice na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. An ga yadda wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suke zirga-zirga a wasu dazuzzuka a cikin region in na Tillabéri. A nan jami'an tsaro suka yi nasarar ganin bayan sama da mahara 10 wani abu a duk dai wannan aiki da aka yi amfani da jirage aka yi musu ruwan wuta. Haka zalika an kwato ababen hawa da kayan abinci da wasu ababe daban-daban, har ma da bindigu da kayan sawa. Haka zalika an kama wasu motoci wanda ake ƙoƙarin suhuri ko shigar da kayayyaki cikin dazuzzuka ga su kungiyoyi masu ɗauke da makamai domin taimaka musu wajen samun abinci ko abin dogaro. Haka zalika direban da yake wannan aiki an kama shi, kuma an tabbatar da cewa yana aiki ne a ƙarƙashin jagorancin ƙungiyoyin na masu ɗauke da makamai a yankin Sanam. Wannan aiki ne na ƙwarewa wanda jami'an tsaro suka yi duba da yadda ake gano duk wasu mutane wanda suke taimaka ma ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a wannan lokaci na refondation da yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. An kama shi da wasu batira da ababen ci ko kuma ababen sha da wasu ababe daban-daban wanda aka ɓoye a cikin motar da zammar shigar da shi cikin dazuzzuka wajen kai shi ga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Kuma wannan duk yana daga cikin aiki wanda jami'an tsaro suke. A operation in na Almahaou a yankin Ayorou, jami'an tsaro nan ma sun yi wata babban aiki inda suka gano wasu mutane masu isar da kayayyakin sha ko abinci daga tafki inda ake isar da shi ga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Jami'an tsaro sun yi nasarar kama wannan kayayyakin da tabbatar da cewa ana shirin kai su cikin dazuzzuka ne ga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Wannan babbar dama ce wadda take nuna cewa jami'an tsaron suna done duk wata hanya wadda ake taimaka ma ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Idan muka dawo region ɗin Tawa, a operation shara wanda jami'an tsaro suke yi a garin Magalalam, jami'an tsaro sun gudanar da wasu ayyuka na ƙwarewa na operation cikin dazuzzuka da wasu ƙananan ƙauyuka a yankin na Magalalam. Jami'an tsaro sun yi aiki cikin ƙwarewa sai dare da rana, safiya da maraice, wajen tabbatar da cewa duk wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ko kuma masu taimaka musu masu zirga-zirga a wannan wurin an ga bayan su. Jami'an tsaro sun kama wasu babura guda biyu wanda ake amfani da su wajen safarar manyan makamai zuwa ga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a wannan yankin. Haka zalika jami'an tsaron a yankin Bagaruwa nan ma sun yi wani aiki na musamman a duk dai operation in na shara a cikin makon nan da ya, wato a cikin kwana 7 da suka gabata. A duk dai operation in na shara nan ma jami'an tsaro sun yi babban nasara inda suka kawar da wasu mutane guda bakwai daga cikin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a yankin Bagaruwa wanda suke shigowa wannan wurin da zimmar ɗaukar bayanan sirri da kuma ganin shige da fice na ma'aikata domin ganin yadda za su iya kawo farmaki ga mutane ko kuma mutanen da suke rayuwa. Haka zalika ɗaya daga cikin su wanda ya ƙoƙarin tserewa bayan da aka gama, wato ganin bayan mutum bakwai dai, shi ma an ga bayan shi ya zama ciko na takwas a aiki ko kuma operation ko kuma sharar da ake yi na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Haka zalika an kama ɗaya daga cikin su a operation in na shara, shi kuma wannan a region in Tawa ga baki ɗaya, ko kuma mu ce Tawa Ville aka kama shi. Shi ma yana daga cikin mai taimaka ma ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da bayanan sirri da wasu ababen da suke da buƙata da sani, musamman ma bayanai wanda suke da alaka da jami'an tsaro ko shige da ficen su. Baya da haka kuma an kama shi da wata bindiga da wato ko kuma bindigu wanda yake safara ko kuma wasu kayayyaki dai wanda aka kama shi da moto da karamar bindiga pistol da kuma akaka na set guda biyu, haka zalika da carburant ko kuma mai wanda ake ƙoƙarin a isar da shi cikin dazuzzuka ga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Wannan dai a operation in na shara ne. Idan muka diba operation gabaki ɗaya wanda jami'an tsaro suka yi a faɗin ƙasar gabaki ɗaya, wanda jami'an tsaro suka yi ta sama da ta ƙasa, sun yi nasarori daban-daban kama daga region in Tillabéri, Tawa da wasu wurare daban-daban a cikin ƙasar, inda jami'an tsaro suka yi aiki ba dare ba rana domin tabbatar da cewa wannan abu na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ya zo ƙarshe. Sama da mahara 70 ne jami'an tsaro suka ga bayan su a wannan al'amari da kuma kama manyan makamai ko kuma mu ce tarin makamai ga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Wato mun ɗauki tsawon lokaci ba mu ga sakamako na jami'an tsaro wanda yake da sakamako kamanceceniya da wannan lokaci ba. Wannan yana nuni da cewa jami'an tsaron suna aiki ba dare ba rana domin tabbatar da cewa duk inda wasu mahara ko ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suke an ga bayan su. Kuma wannan a bayyane yake cewa jami'an tsaro a shirye suke su gwabza da kowa da kowa domin tabbatar da cewa zaman lafiya da duk wasu ababe wanda al'umma suke da buƙata ya tafi yadda ya kamata.
Musamman ma a yanzu lokacin da muke cikin farkon damana, yanda mahara ko ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suke amfani da wannan damar. Haka zalika jami'an tsaro suna isar da taimako ko kuma tayi ga mutane da suke rayuwa a karkara domin tabbatar da cewa sun yi aiki cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya, musamman a wuraren da ake fuskantar barazana na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Jami'an tsaro suna aiki kan ba su tsaro wajen gudanar da ayyukansu. A wani lokacin masu kansu jami'an tsaron suna kama ma mutane ko kuma al'umma mazauna karkara. Idan muka diba abin da ya faru a ƙasar Burkina Faso a kwana 2 da suka gabata ko ranar 30 ga watan da ya gabata, jami'an tsaron ƙasar Burkina Faso sun yi wasu ayyuka na musamman, inda wasu tarin mahara masu ɗauke da makamai suka yi ƙoƙarin kai wasu ƙazaman hari a sansanin jami'an tsaro da wasu ƙauyuka. Jami'an tsaron sun mai da martani ta sama da ta ƙasa, inda suka bayyana cewa sama da mahara 400 ne jami'an tsaro suka ga bayan su a fafatawar da aka yi a kwana biyun da suka gabata. Hakan ya zo daidai da lokacin da ƙasar ta yanke duk wata alaƙa ta diplomasiya da tsohuwar uwar gijiyar ta ƙasar Faransa. A wannan aiki da jami'an tsaro suka yi, sun tabbatar da cewa sama da babura 250 ne suka kama. Mai son ganin ƙarin bayani zai iya diba ko wato cikin komantar akwai link na WhatsApp, za mu tura muku bidiyo da hotuna na yanda abin ya kasance. Wato wannan yana ƙara nuna ma duniya kan cewa ƙasar Faransa tana duk abubuwan da ya kamata wajen ganin cewa ta dakatar da yunkurin ƙasashen AES na mallakar wato cikakken ikon su da incin tafiyar da al'amari na cikin ƙasa. Wato tana so duka abubuwan da za a yi kasance ana tafiyar da ita. Ƙoƙarin ta na kawo cikas ya gamu da ƙalubale. Duba da yadda jami'an tsaron suke cin nasara ko da kuwa sun ɗaure ma ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ko kuma sun tallafa musu da manyan kayayyaki ko tarin su. Wani yana nuni da cewa duk wasu kuɗaɗe ko taimako da tallafi da ƙasashe na Turawa suke ma ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai yana ci gaba da tashi a tutar banza. Duba da yadda suke zuba musu tarin kuɗaɗe da tarin makamai wajen ganin cewa sun yi aiki na dakatar da yunkurin ƙasashen, daga ƙarshe kuma duk makaman da aka bayar sai su wato ƙare a hannun jami'an tsaro na ƙasashen AES. Baya da haka kuma an tabbatar da cewa kira ko kaloli daban-daban na makamai sama da 350 ne aka kama, kama daga manyan bindigo, harsashe ko alburu, sai kuma wannan ba su da adadi kamar yadda aka bayyana. An tabbatar da cewa wannan aiki bai shahi wata babban matsala ga rundunar jami'an tsaro ba, inda aka bayyana cewa mutum uku daga cikin jami'an tsaro su ne suka kwanta dama, amma a ɓangaren kungiyoyi masu ɗauke da makamai kafin wanda wato wanda aka ga bayan su ma kimanin mutum 400 ko sama da haka, bayan da wanda aka kama da ransu. Wannan ya tabbatar da cewa nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan wannan matsala na wato rashin zaman lafiya da har-hare da ake a cikin ƙasashen mu zai zo ƙarshe, kuma muna fata Allah ya sanya wannan abu mu gane shi nan kurkusa ba tare da ɓata lokaci ba. Muna ci gaba da addu'a Allah subhanahu wataala ya ci gaba da kawo mana zaman lafiya, ya ba jami'an tsaron mu nasara, ya ba shugabannin mu ko jagororin mu damar tafiyar da aiki ko jagorancin ƙasashen mu cikin adalci, mu kuma al'umma ko farar hula ya ba mu yin adalci da kuma tafiyar da ababen da suka rataye kan mu ko sauke nauyi.